أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته والتابعين ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Muna sallama irin ta addinin Musulunci zuwa ga dukkan musulmi na duniya gabaki ɗaya. Muna yi muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan haka, kamar yadda muka yi alkawari cewa za mu yi magana ko za mu yi nasiha zuwa ga ɗaya daga cikin mawakan Najeriya wanda yake garin Kano, wanda ake ce masa Naziru Sarkin Waƙa. Abu na farko, ina miƙa godiya na zuwa ga dukkan musulmi bisa jajantawa da kuma abubuwa da suka faru da abubuwan da aka yi mana da sauransu akan Sayyidi Abul Fatih Sani Tijani. To shine nake so yanzu zan yi wani magana a taƙaice zuwa ga wannan mawaki wanda ake ce masa Naziru Sarkin Waƙa. Alal hakika, kamar yadda muka yi bayani a bidiyonmu na baya na cewa abin da ya faru da ɗaya daga cikin malaman Tijjaniya, abokin da'awa, Sayyidi Abul Fatih Sani Tijani, Asadul Faida, hakika mun ji daɗi da Allah ya ƙaddara ya samu juriya wajen ɗaukan wannan jarrabawa ba tare da wani matsala ba. Kuma dama mun san jarrabawa tana iya samun kowane bawan Allah a kowane lokaci, saboda Allah subhanahu wataala shi ya halicce mu, shi kuma ya ce zai jarrabe mu. To don haka jarrabawa tana iya zuwa a kowane lokaci, kuma wannan jarrabawa ce mai kyau, kasancewa jarrabawa ce wanda ta same shi akan abin da ya shafi addinin Musulunci. Hasali ma saboda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi wasu, yayin da ake jayayya da mu, ake kayya kayya da mu akan wasu sun ce manzon Allah bai kai ba, shi kuma an masa walakanci ne, in ma walakancin akan cewa ya ce manzon Allah ya fi wasu katti. Ashe wannan ya nuna mana tafiyar mu na Tijjaniya tafiya ce ta Allah, tafiyar mu ta faidan Shehu Ibrahim tafiya ce ta Allah. A taƙaice, nasiha da zan yi ma Naziru Sarki Waƙa, na ga bidiyon ka, bana so in danna ka, saboda hakika kana da kima a wurina ko a wurinmu gabaki ɗaya Tijjanawa, amma ka zubar da 70% saboda ka bayyana kanka, ka nuna taking side. Muna ganin girman ka kasancewan kana shiga cikinmu da sunan kai ba Tijjani, amma abin da kai baka yi adalci ba. Ka tsokane mu, ka zalunce mu, saboda wanda suke ganin ka da kima, maganan da ka faɗan nan duka za su ga kaman abin da ka faɗa haka. To hakika ka yi zalunci, kuma wannan zaluncin da kai, mu sai mu ce mun barka da Allah. Ta menene Naziru kai mana na zalunci? Duk wanda yake ƙasar Najeriya ya san shekara 40 da suka wuce ana zaune lafiya, sai dai saɓani a ce malam wane yana da fahimtar kaza, malam wane yana da fahimtar kaza. Ƙungiyar Izala, ƙungiyar Yahudu, Wahabiyawa na duniya, aka ƙyanƙyashe su da niyan su zo su tarwatsa kan musulmi. Suka zo, mahaifinka Naziru, kamar yadda nake samun labari, Batijja ne. A wajen Wahabiya wannan mahaifin naka, wataƙila wanda ya riga da ya wafati ban sani ba, a wajensu ba musulmi ba ne, a wajensu arne ne.
A wajensu da su da shi da John ɗaya ne. Suka zo suka kafirta mu, suka yi abin da suka yi. Muna nan muna shiru har zuwa yau. Suna ce mana mushrikai, suna kira mu mushrikai. Sannan aka tashi daga baya aka yi ta musu martani, aka yi ta musu martani. In sun yi magana, su yi magana, su a musu raddi daidai da abin da suka faɗa. Allah bai hana mu wannan ba. Allah ya ce fa ini tada alaikum fa atadu alaihim bi mithli ma tada alaikum. Ko da wannan aya ta sauka kan yaƙi, amma ta game dukkan wani abu. Idan mutum ya maka abu karama, shi wanda ya tsokane ka shine azzalumi, kai da karama adalci kai. Amma Naziru, ka fito ka ce wannan abun da sai da Fatai yi, ka faɗe shi da wannan wai rashin tarbiyya, rashin tarbiyya. Kai yanzu Naziru kana da tarbiyya? Kar ka manta fa, kai maroƙi ne fa, kai maroƙi ne fa. A roƙon ma da kake yi, ina ma da ka saye ka shiga kana yabon manzan Allah. Domin labarin da muka samu, akwai bawan Allah da ya ce maka yabi manzan Allah, ka ce ai saboda ka iya shi yasa ake nema. Kaga wannan, ka tsaya a fil ɗinka, wannan layin ba naka bane, ka tsaya a roƙonka. Sai da Fatai da ya ce me, kana ganin mutanen da suna fitowa duk shehunanmu gaba ɗaya suna ce musu mushrikai. Yanzu idan ba wahabiya ya zo yana wa'azi, kana haɗa shi da Baffa Hotoro, hanyar su ba ɗaya bace. Baffa Hotoro fa, abin da yake faɗa idan ya fito magana, yanda ka ga mutanen German wanda suke arna ne misali, ko America, da haka fa yake magana. Kawarijawa idan suka zo suna magana, suna magana ne da irin muryarsu. Don wannan kawarijanci da suke yi, su duba shehunanmu su ce mana mushrikai, mushrikai ma suke faɗa gabaki ɗaya. Sai da Abul Fatai ya fito yana mai da martani, muna fitowa muna mai da martani. Amma da muka ga da kai baka da adalci, ka zo ka gaya masa wannan maganganu saboda kun samu saɓani da shi a baya don ya maka gyara. To in ba za ka iya karɓan gyaran ba, shikenan ka ce ba za ka karɓi gyara ba. Amma bai kamata ka fito ka ce wai ai wancan da ya fito bai wanke kansa ba, amma shi yana neman ya wanke kansa. Wal iyazu billah, wal iyazu billah. Ka ji tsoron Allah, wallahi ka ji tsoron Allah. Ran da wancan ya fito, maganansa na biyu ko na farko da ya fara yi, ya ce DSS bata hana da'awa ba, bata kuma hana mushrikai yin shirka ba. Da suwa yake? Ai ɗan da ya haifu dole ne idan an taɓa mahaifinsa ya ji cewa lalle ya tashi ya kare mahaifinsa. Saboda kai baka haifu ba, ka yarda su ɗauki ka kwangila, to kai yaro ne, kai yaro ne. Allah ya baka don abin da ya samu ka gani kimaka, kana bin Lamido Sunusi Khalifa, kana masa wa'aka. Wannan dalilin shi yasa muke yi tirami kamar mu bamu da ma wata alaka da kai, ba mu san ka ba, ba mu da wata alaka da kai. Don haka kar ka sake shiga gonan mu. Wallahi inda kai adili ne, duk abin da Dr. Jaki yake yi, yake kafirta mu, yake gaya mana magana, ka taba magana? Abinda su suke yi, Jafar da kake magana cewa ai sun yi kyawawansu ya fi munanansu, su Albani, ka sun zagin da Albani ya mana? Kai da kana da adalci, yanzu za a yi magana kan Albani ka ce za ka mai da martani? Kai kana batijjani? Wannan hali ne irin na munafukai kake son ka kawo. Albanin nan duk duniya gaba ɗaya kowa ya shaida irin kaset da Albani yake da shi. Dukkan wahabiyar Najeriya ba wanda yake da kaset. Gashi ya rasu, amma har yanzu zagi, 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 tsinewa abinda yake wa shehunan Tijjaniya. Yana da kasussuka mugayen zaguguna da ya mana. Amma wai an ce Albanin banza, Albani wafi akan manzan Allah, shine fa maganar da aka ce an yi fa. Kana cewa ai ana zagin mutane, ana waye waye. Kana ganin mutane da suna ɗauka su cewa ne kafiri. Ka san ma'anan kafiri? Man qala li aqihi ya kafiru faqad ba'a biha aduma. Manzo Allah ce duk wanda ya ce wa ɗan uwansa kafiri, take ɗaya ya zama kafiri.
Amma da yake kai baka da adalci, saboda ya taɓa maka gyara, bari ka walakanta shi, ka nuna cewa abin da ya yi ba daidai ba ne, ko kuma abin da ya yi ba kaza kaza ba ne. To saboda haka zan maka nasiha. Nasihar da zan maka, ka ci gaba da waƙanka. Wannan fil ɗin ba taka bace. Yau mu da ɗan Izala, kowa ya san matsayin kowa. Lokacin da suka zo suna zagin mu, da ba ma ce komi, saboda an danne ma ce kowa ya yi haƙuri. Mutumin da ya zo ya samu shehunka ya ce kafiri ne, mushriki ne, kai da yake kai dolo ne, sai kai shiru? Sai kai shiru? Kana son kenan kowa ya yi shiru? Da kamata abin da ya kamata ka yi, ka gaya musu cewa abin da su Jafar suka yi, abin da su Albani suka yi, abin da suka yi ne suke girba. Saboda abin da suka yi, sun zagi shehinan ɗariƙan Tijjaniya, sun tsine wa ɗariƙan Tijjaniya. Har gobe almajiransu da mabiyansu suna nan suna tsine ma ɗariƙan Tijjaniya. Amma da yake baka da adalci, baka yi wannan maganar ba. Baka yi wannan maganar ba. Za ka fito yanzu ka ce ai wannan rashin tarbiyya ne, kuna zagin mutane, kuna kaza, kuna kaza, alhali kuma ga wanda suka fara zagi, ga wanda suke tsinewa mutane, har gobe har jibi suna yi. To mu abin da muke gaya maka, bari ka ji saƙonmu mai kyau. Babu abin da aka yi, yanzu ne muka fara. Kuma Sayyidi Abul Fatai yanzu ya fara. Matukan ɗan Izala zai hau mimbari ya gaya wa Shehu Tijjani kafiri ko ya gaya wa Shehu Ibrahim kafiri, na rantse da Allah, yanzu ne muka fara, no going back. Kai kuma ka je ka ci gaba da waƙarka, ba ruwanka da wannan fil ɗin. In akwai abin da za ka iya yi, tunda ka saryar da jinin iyayenka, babanka, mahaifi, wanda gashi nan bawan Allah ya yi wazifan nan, ko kuma bawan Allah nan kamar yadda aka gaya mun cewa mutum ne wanda yake bawan Allah, ka saryar da shi, ana gaya masa kafiri, mushriki, kai ba komi ba ne. Wannan tunda babanka ne ya riga da ya mutu, an ce masa kafiri, ba komi ba ne. Mu an ce maka mu irinka ne? Mu irinka ne da za ka fito duniya kana gaya mutane wai rashin tarbiyya, wai abin da ake yi ba daidai ba ne? Sun mana raddi, sun zagi shehidinmu, sai mu ƙyale su? A bari in gaya maka, da yake kai yaro ne, baka san addinin Musulunci. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa dama su Wahabiya za su fito. Amma manzon Allah abin da ya faɗa, ya ce da za su same shi a doron ƙasa a lokacin, la'aktulannahum qatla adin, za zan musu kisa irin na Adawa. Su waye wayannan? Manzo Allah cewa yayi za su fito ƙarshen zamani, suna sallah kamar yadda kuke sallah, suna azumi kamar yadda kuke azumi, yaqra'una alqur'ana, suna karatu alqur'ani, la yujawizu hanajirahum, baya wuce makogoronsu. Idza laqitumuhum sa'aqtulannahum qatla adin, sa'aqtulannahum qatla adin. Manzo Allah ya ce wallahi ina da su zan musu kisa irin na Adawa. Su ne wayannan. Menene sign ɗinsu? Sign ɗinsu na farko shine kafirta musulmi, zubar da jini, shine abin da suke yi. Duk wanda ya ce ma mushriki kafiri, kana ganin mimbarorin da suke kafawa a yanzu, in suka kafa, kai ka ce suna magana ne a Enugu ko a wani waje cewa wa'annan mushrikai, wa'annan kafirai, wa'annan gashi nan dai, yaqtuluna ahlal islam wa yatrukuna ahlal awthan. Manzo Allah haka ya siffanta su, suna kafirta musulmi, suna kashe masu la ilaha illallah, suna barin kafirai. Shine abin da suke yi yanzu. In sun kafa mimbari, abin da suke yi, dukkan 'yan ɗariƙa suna ganin su mushrikai, hasali ma kalmar mushrikai suke kai. To wannan mu muna kallon su a matsayin wawaye, jakuna, jakuna, wanda manzan Allah ya riga da ya musu sign, ya musu sign. Daka idan suna ce mana mushrikai ɗin nan, sai muna ganin girman manzan Allah, saboda dama manzan Allah ya ce mana yaqtuluna ahlal islam wa yatrukuna ahlal awthan, suna kashe musulmi. Ma'anan kashe wannan, duk wanda ya ce maka mushriki, iya samu takobi zai yake ka.
To da idan suka zo suna wannan wazuka, suna ce mana kafirai, mushrikai, yan bid'a, yan kaza, dama wannan shine aikin da manzon Allah ya faɗa. Manzon Allah kuma huwa sadiqul masduq. Zai yi manzon Allah ya faɗi magana ba ta tabbata ba? Da idan sun zo suna kafirta mu, sai mu kalle su, sai muna cewa manzon Allah sadaqa rasulullah, sadaqa rasulullah, sadaqa rasulullah, sadaqa rasulullah. Abinda muke faɗa kenan, baya ba mu mamaki. Amma mu musu raddi, wannan kuma addini ne ya ba mu dama mu musu raddi, mu ɗauko littafin Ibn Taymiyyah, mu ɗauko na Muhammad bin Abdul Wahhab, mu ɗauko na wasu mutane, mu gaya musu cewa ga abin da suka faɗa. Wannan kuma Allah ya ba mu dama. Idan mutum ya maka abu, in ba za ka iya haƙuri ba, kai ma za ka rama daidai da abin da ya maka. To don haka, don an ce manzan Allah ya fi Albani, an ce manzan Allah ya fi Jafar, sai me? Kai yanzu da kana da hankali, kana cikin masoya manzan Allah, kaman fa yanzu ka samu budurwa ko bazawara kana santa, dole zaka so wanda yake gidan, zaka so kannanta, zaka so abin ɗinta. Bai yiwa a ce kai masoyin manzan Allah ne a taba manzan Allah. Yanzu don Allah ka duba wata yarinya a cikin yan dirama wanda aka ce mata something Sadiya, wace ce? Na ga bidiyonta. Wannan yarinyan, Allah ya sa ta gama lafiya. In tana da kurakurai da suke yi, Allah ya shirye ta. Yar fim ne ko? Amma dai wannan yarinyar na ga bidiyon ta, Allah ya saka mata da alheri. Ta ce akan manzan Allah, Allah ya haɗa ta da rikici da wanda yake cewa manzan Allah bai kai ba. Kaga wannan ta fi ka imani, ta nuna maka a diraman. Don mu a ɗariƙar Tijjaniya, bari mu gaya maka me yasa Wahabiyya suke cewa muna girmama 'yan dirama. Mu a namu tafiyar, mun yadda mutum ko dirama yake yi, ko fim yake yi, ko me yake yi, ka yi masa kyakkyawan zato. Ana iya samun ɗan fim a je lahira ya fi ka daraja. Saboda me? Kuma ainihin junction ɗin shine manzan Allah. Shi zaga 'yan fim ɗin nan da yawa suna son manzan Allah, domin hadisi ne na manzan Allah wanda aka ce wani ya sha giya, ana dukan shi, ana dukan shi, wani ya ce Allahumma al'anhu, Allah ka la'ance shi. Manzo Allah ya ce la tal'anuhu, kada ku la'ance shi. Ma araftu illa annahu yuhibbu Allah wa rasulahu. Ni abinda na sani, yana son Allah, yana son manzan Allah. Shi da zaga Wahabiyya in suna zagin mu, suna cewa ɗan fim a cikin mu ne, ɗan kaza a cikin mu ne, saboda muna da kyakkyawan zato zuwa ga bayin Allah. Mutum ko yana fim, in yana son manzan Allah kuma yana yin wannan abun tsakaninsa da Allah, yana gyara kurakuransa, ya fi mana ba wahabiye maƙiyi manzan Allah wanda yake gaya wa manzan Allah baƙaƙen maganganu. Don kar ka ɗauka wa don kana fim ne yasa nake mara babu, saboda ka sauka layi, ka sauka layi. Ai akwai yan uwanka yanzu su Ali Nuhu suna nuna a fili suna son manzan Allah, suna son manzan Allah. Kurakuransu kuma kasan ustazan wanda suke kaburta su, kasan irin bala'in da suke yi a ɓoye. Umirna an nahkuma biz zawahir wallahu yatawalla sarai. Mu wallahi ba mu da kes da wani. Mu sufaye, abinda muka sani, duk wanda yake bin hanyar Allah, yake son manzan Allah, dan uwanmu ne. Abinda yi a ɓoye tsakaninsa da jama'a, wancan ya rage nasa tsakaninsa da ubangijinsa. Mu wannan shine fahimtar mu. Amma ba zai yi ba wahabiya ya zo ya tsine wa Shehu Tijjani, ya ce wa Shehu Tijjani kaza, ya ce wa Shehu Ibrahim kaza, ya masa kazafi, a masa raddi, ba ka yi magana a kansa ba, sai ka zo kuma ka fake da wani abu ka ce za ka zagi wanda ya raddi. Wannan ba ka yi adalci ba. Don haka kai ma da nake ma nasiya, ba wai ina kinka ba ne, don ni kana daga cikin mawaka da nake ihtiram, nake girmama su, amma ka zube mini wallahi. Wallahi ka zube mana dukkan mu Tijjanawa, ka zube mana. Albasa ba ta yi halin ruwa ba ko ake cewa, Hausawa suke cewa. Saboda haka muna kiranka da babban murya, ka daina wani munamuna, ka fito kana ganin ko kana da ɗan wasu 'yan milamilanka, kana ganin, kana tunanin ka kai wani abu. Kai yaro ne, baka san me kake yi ba. Kar ka sake shiga wannan line. It's not your line, ba line ka ba ne, ba line ɗinka ba ne. Wannan issue na raddi da ka gani, ‘yan Izala so suka farar da shi. Suka zo mu a nan garin Bauchi, akwai wurin da suka ce idan mutum ya bi wajen, suka samu saɓani tsakaninsu, suka ce idan mace ta bi wajen tana da ciki, ɗan ma ya zama shege.
Suka ce Izala ita ce asalin addinin Musulunci a farko. Suka kafirta kowa. Kai baka sani ba? Kai ba Kano kake ba? Wa ya fara zagin wani? Ai da kamata ka ce ma ɗan Izala, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan abin da kuke yi, domin wannan shi ya jawo Sayyidi Abul Fatih yayi abin da yayi. Magana na biyu, ka yi magana kan DSS. Mu abin da muka faɗa, musamman ni fahimta na tana da bambanci da mutane da yawa. Gwamnati gwamnati ce, kuma dukkan shehunanmu mun yarda da gwamnati, ba ma tawaye ma gwamnati. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, an rawaito hadisi guda ingantacce, wani ya ce za a zo ƙarshen zamani, za mu ba su haƙƙinsu, shugabanninmu, mu za mu ba su haƙƙinsu, su kuma ba za su ba mu haƙƙinmu ba. Manzo Allah ce, ya in kun zo wannan zamani? Ce zan ɗauki takobi in yaƙe su. Manzo Allah ce da an kashe ka da ka mutu mautatan jahiliya, kai mutuwar jahiliya. Shi yasa shehunanmu kullum suka ce ba sa yarda da zanga-zanga, ba sa yarda da kaza, saboda wancan hadisi. Idan gwamnati ta zalunce mu, muna da hanyar da za mu bi mu fitar da wannan zalunci. Tunda ka sani Baffa Hotoro ɗin nan zagi yayi ƙarara, ya kira shehu ya zaga, aka ce yayi magana, aka cire masa hula, iya abin da aka sa masa sarka. Me yasa aka sa masa sarka? Saboda shi an gayyace shi ya ki zuwa, ya ki zuwa, daka ana da yanci a sa masa sarka. Amma sai ya ji an gayyace shi, an ce ka zo, minti 10 ya yawa ya je. Suka lallaɓe shi, suka ce ya cire rigarsa. Akwai wata yanci da za ta ce ya cire rigarsa? Ba don gwamnati ne ta fi ƙarfinmu ba, akwai mahaluki a duniyan nan da ya isa mana wannan mu bar shi a Najeriya? Akwai wanda ya isa? Kuma duk wanda yake da hannu a cikin wanda ya sa aka masa wannan, mun san Wahabiyawa sharrin su ne dama, kuma sharri aikin su ne, saboda su rama abin da aka yi musu, ko kuma su yi abin da wai za a yi wani abu. Saboda haka shi ba wahabiyan da ya cire abin ya watsa, za mu ɗauki mataki a kansa. Bari mu gaya ma da gaskiya kenan. Kuma shi da ya fitowa bai ce ma, da ya zo bai ce wani mushiriki ko wani, amma wancan yana fitowa cewa yi mushirikai, ya sake faɗa haka. Saboda haka maganar DSS cewa ya za a yi kaza kaza, kai yanzu in an tambaye ka a dokar Najeriya ko wanda ta ba su dama su yi masa haka? Kaddara kai DSS ne, za ka iya masa haka? Kuma in kai batijjanin gaskiya ne, kai yanzu ka isa ka fito ka ce wannan abin da aka yi ai daidai? Saboda haka Tijjanawa duka, ni kullum abin da nake faɗa, ina ba mu haƙuri. Shehu Ibrahim ya gaya mana duka, shi ma ya fama da irin wa'annan abubuwa, kuma irin wa'annan dama haka ne. Wala ta'rifannahum fi lahnil qawl. Da sannu mutum yana ce maka batijjani batijjani, da sannu sai ya faɗi wani magana sai ka gane ashe ɗan koren wasu ne, ɗan koren wasu ne a ɓoye. Abin da zan ƙara da shi, ‘yan uwa Tijjanawa, ku sani mu masu da'awa muna da challenges guda uku. Challenges na farko su ne Wahabiyawa wanda suke mana sharri dare da rana, musamman wanda suke da'awa na faɗin Najeriya, matasan Najeriya. Duk wanda suka samu za su buge shi. Don haka yanzu sun yi, sun yi, sun yi, ba samu nasara ba. Abu na biyu, akwai mutanen Abdul Jabbari. Muna ganin su, zaka ji mutum ya ce a'udhu billahi wa salatu. Daga yau kowa ya gane batijjani. In ka ji mutum ya ce maka Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal katib, lalle su wane ba su yi adalci ba, su Abul Fatai ba su yi kaza kaza ba, abin da aka yi daidai, to ba wani ba ne, bajabbere ne. Allah Allah suke. Akwai abokanmu, akwai abokan hulɗarmu na kasuwanci, akwai abokanmu, abokan karatu wanda muke yi da su. Za ka ga mutum ya ganka sai ya koma yana maka haka. In wani masifa ko wani jarrabawa ta same ku, sai yana komawa yana dariya, yana dariya a ɓoye. To wa'annan kulli yomin suna Allah Allah. Za ka ji suna ce muku lalle maja ta yi kyau, ‘yan maja sun yi waye wa ‘yan maja. To wa'annan dukkan ‘yan jabberiya ne. Duk abin da Wahabiya suke mana, mu Tijjanawa daɗi suke ci. Wai me? Saboda su masu rama abin da aka yi wa malaminsu. To alhamdulillah, wannan shi ya nuna mana Mu ne ummatan wasaɗan. Abdul Jabbar ɗan uwa ne wanda da ana da'awa da shi, ya zo ya kauce hanya, muka yi maganinsa. Wannan su ma sun zo suna yin wannan, su ma aka zo aka yi maganinsu. To mu ko me za mu yi? Mu abin da za mu yi, mu tsaya mu yi istiqama, mu haɗa kai, mu tabbatar da muna tafiya akan gaskiya. Sannan abu na uku su ne Tijjanawa ruɓaɓɓu, wanda dole mu yi musu nasiha. Su a tunaninsu, in an ce wane ya tashi, wani matashi Allah ya masa baiwa, suna ganin kawai shirme ake yi, kawai ana so a shahara, ana son a girma. Amma in ka ce masa ga 'yan Izala sun tsine ma Shehu Tijjani, ga 'yan Izala sun tsine wa Shehu Ibrahim, sun tsine ma Shehu Ɗahiru, sun tsine ma shehunanmu, ba abin da zai yi. Yana zaune shi dai kawai, yana da almajiransa, a girmama shi a zawiyarsa, shi kenan, baya sai ya ga wani ya miƙe. Duk wannan gwagwarmayar da aka yi, akwai wanda mun neme su, ku zo ku dafa mu yi mu ruddugu ma wa'annan maƙiya Allah, maƙiya manzan Allah, Wahabiyawa, wanda aka yi product ɗinsu dama asalinsu iyayya ne ga Allah da manzan Allah, wanda dama an kawo su ne don su ruguza darajar manzan Allah. Idan ba mu tsaya ba, za su ruguza addinin Musulunci. Sai ka ji mutum ya ce maka, "Mu ba ruwanmu, mu ai kawai muna na azawiya, muna yi wazifa, muna kaza kaza, ba ruwanmu da wani raddi, ba ruwanmu da kaza." In ka ce ya dafa ka wani, ba zai dafa ba. Shi baya ƙaunar duk masu wa'azin nan. Shi yana ganin kawai dukkan yara ne, ba su isa komi ba, da haka shi ba Tijjani ne, amma Allah ya ruguza su, ya ruguza wa'annan yara. Abin da yake faɗa kenan, akwai su. To wannan shine mutum na uku. Dole Tijjanawa mu yi taka zanzan. Saboda haka case ɗin nan na Sayyidi Abul Fatihi, kamar yadda dukkan malamai suka gabata suka faɗa, muna roƙon Allah, Allah ya saka wa Tijjanawa da alheri bisa tsayuwan daka da suka tsaya. Ana nan ana aiki akan cewa dole ne za mu tabbatar da dokan da ta ba da dama a yi wa Sayyidi wannan. Ba wai wannan kuma da aka yi masa muna nufin wai ba mu yadda da kaddara na Allah ko wani, a'a, wallahi mun yadda akan iya yi wa mutum sama da haka akan da'awar Musulunci, kan kare martaban manzon Allah. To amma tunda an ce ga wasu.